Wannan shine kaset ɗinmu na 15 daga cikin jeren giyar abin na 115 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alwajiz fi fiqihi sunnati wal kitabil aziz na ad-doktor al-allama Abdul Azim al-Badawi alaihi rahmatullahi al-mutatabi'a. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله واحسن الهدي هدي محمد وشر الامور محدثاتها فان كل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. Wannan kama makala shi a wuya mana. وكل ضلالة في النار. ما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ترى قوة سفر وتن بيو هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 13 ga watan 8 a Gregorian calendar 2024. Wannan shine kaset ɗinmu na 15 daga cikin jeren giyar abin na 115 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alwajiz fi fiqihi sunnati wal kitabil aziz na ad-doktor al-allama Abdul Azim al-Badawi alaihi rahmatullahi al-mutatabi'a. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin babin da ke magana akan juma'a. A mun yi magana akan alhathu alaiha, kwadaitarwa game da juma'a. Mun yi magana akan at-tahdhiru min at-tahawuni biha, razanarwa da firgitarwa dangane da masu wulaƙanta sallar juma'a. Mun yi magana akan waqtuha, lokacin da ya kamata a tsaye da sallar juma'a. Sannan ina ga mun yi khutubatuhu ko al-khutubatu, ba mu yi al-khutubatu ba? Daga al-khutubatu za mu tashi? A'a, mun yi mana cewa annabi yana yin khutuba a tsaye, mun karanta. To bari mu ɗauko daga al-khutuba din. Al-khutubatu, huɗuba jama'a. Abinda ake nufi da al-khutuba da larabci, wato kamar ka ce faɗakarwa ko yin magana da mutane ko tattaunawa. Yasa akan maganar aure annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wala yakhtubu ahadukum ala khitbati akhihi, kada ɗayan ku ya je ya tattauna da matar da wani ɗan uwansa ya fara magana da ita akan aurenta, shi kuma ya shigo daga baya. Sai annabi ya amfani da kalmar yakhtubu, wala yakhtubu ahadukum ala khitbati akhihi ko ala khutbati akhihi, kada waninku ya je ya tattauna ko ya magana da ainihin wato wata mata da wani ya fara tattaunawa da ita akan maganan aure. Ina fata an gane. To abin da ake nufi da ita kenan. Amma a nan idan aka ce al-khutba, ana nufin wa'azi da karantarwa da jan hankali da jan kunne da ainihin wato limami ya kamata ya yi wa jama'a dangane da halin rayuwar da suke ciki a wannan lokaci da kuma a wannan yanayi din. Ina fata an fahimci magana. Babi ne mai faɗi magana akan khutuba. Babi ne mai faɗi ƙwarai da gaske magana akan khutuba. Kuma muna sa ran insha Allahu ta'ala mu zo da wasu abubuwa wala Allah a wannan gabar, saboda akwai abubuwa da suke faruwa waɗanda yawanci mukan ɗan yi shiru wani lokaci, amma ƙarshen gaskiya saboda Allah wani lokaci shirun wato a amfaninsa ba shi da yawa. Wato akwai abin da ya kamata a ce a dinga ainihin wato tattauna shi akan wasu matsaloli waɗanda suka shafi rayuwar mutane da al'amuransu. Akwai littafin da na yi muku Bayani a kansa, al'ajwibatun nafi'a an as'ilati lajnati masjidil jami'a, wanda Muhammad Nasiruddin Albani, Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama, ya rubuta wannan littafi. Wannan littafi akwai wani group na ɗaliban Madina wanda suka saka mu a ciki. Malam Adamu Ardo, Allah ya saka mishi da alkhairi, shi ya saka ni akan wannan group. Sunan group ɗin Utlub Kitabaka Shar'i, wato nemi littafinka na shari'a kowanne iri ne. Duk littafin da kai tafin ka rubuta musu, sai dai da Larabci ake rubutawa, ba da Hausa ba ne. Ko magana za ka yi a group ɗin da Larabci za ka yi, in kai da Hausa cire kama za su yi a group ɗin ma gaba ɗaya. Kai ba kama cancanci ka zauna a group ɗin ba. So a duk littafin da ka rubuta musu sunan shi kace kana buƙatar shi, yayi yawa, yayi yawa, shine awa ɗaya za su ɗora maka shi, komai girman shi. Kaga dama kai downloading ɗinsa akan wayarka, kaga dama ka je kai printing ɗinsa. So ranar da ne muku magana akan littafin, na koma gida na duba littafin sama ko ƙasa, wallahi ban gan shi ba. Kuma littafin aƙalla na mallake shi ya kai kusan aƙalla shekara 20 da ta gabata. To sai na shiga group ɗin, sai na rubuta sunan littafin. Ina rubutawa sai gashi sun sauke min littafin, ka gan shi nan, Al'ajwibatun Nafi'a an as'ilati lajnati masjidil jami'a, haka za ka gan shi, gashi nan, kaga rubutunsa. Yanzu idan na ga dama gobe, in na ga dama sai in je sai ne printing ɗinsa. Gashi nan, duk maganganun da muka yi akan maganar lokutan sallah, ya lokutan huɗuba, me ya kamata, ya ya kamata, ta ina ya kamata, ta wanne tudu, ta wanne gangare, to za ka samu waɗannan bayanan dalla-dalla. Yanzu ka ga nan, ta haƙiƙu anna lil jumu'ati waqataini, tabbatar da magana akan cewa lallai juma'a tana da lokuta guda biyu. In ba ku manta ba, da malam ya kawo magana akan juma'a, ya ce na farko ana yin ta lokacin menene? Azhar. Na biyu ya ce ana yin ta kafin rana ta yi menene? To gashi nan Malam Albani ya tattara wannan maganganu a wannan babi, gashi nan, ta haƙiƙu annal juma'ati waqataini. A na farko al'azanul Muhammadi waqatani, wato lil azanil Muhammadi waqatani, kiran sallah da Annabi Muhammadu ya koyar cewa a yi shi lokaci biyu. Ina fata an fahimta. To wannan bai tabbata ba. Abin da ya tabbata shine a kira sallah lokaci ɗaya a ranar juma'a. Amma lokacin sallah na farko shine ba'da zawali mubasharatan wa inda su'udil minbari, kai tsaye a ainihin wato yi shi bayan rana ta yi zawali a yi sallah. Daga kuma an kira sallar a shiga a fara hutuba, wannan lokacin farko kenan. Wal akhar, ɗaya lokacin kuma qabla zawali inda su'udil khatib aidan, shi ma ana yin sa lokacin da kafin rana ta zawali, yayin da liman ya hau kan minbari. Wa hadha madhhabu Ahmad bin Hanbal rahimahullahu wa ghairihi. Wannan magana ta cewa a yi sallar juma'a kafin rana ta yi zawali, Imamu Ahmad dan Hanbali ma akan wannan ya tafi da wasu daga cikin malamai. Amma al-awwal fa daliluhu ma taqaddama fi hadisi sa'ibi anna al-adhana kana awwaluhu hina yajlisu ala al-minbari wa idha qamat salatu. Gahinan ka sha karatu har sai ka gudu da gudu. Ga sunan bayanai ne dalla dalla, littafi ne shafika akalla sun kai kusan guda 50 da wani abu zuwa 60, musamman akan wannan mas'ala ya rubuta akan mas'alar juma'a. To sannan banda wannan kuma, bugu da ƙari, in ji ainihin wato ‘yan ƙwallo, akwai kuma littafi musamman shi kuma akan ainihin wato hutuba aka rubuta shi, wato yaya hutuba take, ya bayaninta yake, me ya kamata mutum ya yi yayin da ya zo zai shirya hutuba. Gashi nan sunan littafin ma kenan, Khutbatul Jumu'a, Khutbatul Jumu'a Khuttatun wa I'dad, yadda ake shirya ta da yadda ake gudanar da ita. Wanda ya rubuta littafin sunansa Dr. Abdul Latif bin Abdullah Al-Wabil, udwa hay'ati tadrisi bi Jami'atil Islam Muhammad bin Saud Al-Islamiyya. Babban malami ne, lecturer ne a Jami'ar Madina ta Musulunci. Ya rubuta littafin yanda ya masa take da a Khutbatul Jumu'a Khuttatun wa I'dad, Yadda ake hutubar Juma'a, da yadda ake tsara ta, da yadda ake shirya ta, da yadda ake gudanar da ita, da yadda ake gabatar da ita. A cikin wannan littafi ya kawo maganar munasabar cewa yana da kyau limamai su sani cewa hutuba ana shirya ta ne gwargwadon hali da al'amuran da mutane suka tsinci kansu a ciki. Don haka liman ya kamata ya sani, shi ya san zamaninsa, ya san kuma me zamaninsa yake ciki, ta fannin addini, ta fannin al'amura na iktisadiyya, wato al'amuran zamantakewar jama'a da harkokin mulki da yadda al'umma suke gudanar da harkokinsu. Harkar kasuwa, dole liman ya dinga bincike, yana sanin me 'yan kasuwa suke ciki, me ma'aikatan gwamnati suke ciki, ina fata an fahimta, menene matasa suke ciki, meye 'yan mata suke ciki, menene iyaye suke ciki dangane da 'ya'yansu, menene 'ya'ya suke dangane da iyayensu, yaya maza suke zaune da mata, yaya mata suke. Duk waɗannan lungunan na rayuwa gaba ɗaya wajibi ne akan liman ya zamanto yana bincike a kansu, ta yadda duk wata mas'ala da ta taso kai jama'a, ba wai maganar abin da ya shafi zamantakewar mutane ba, hatta harkar lafiya, yaya ake gudanar da harkar asibiti, yaya ake jinyar jama'a, domin musulunci sanda ya karantar da yadda za ka yi jinyar mutane ma tukunna. In kana da majiyanci bai da lafiya, ya za a yi jinyarsa? So idan aka samu ana samun matsaloli dangane da hanyar jinyace-jinyace, wajibi ne akan liman ya zo ya duba mai addini ya karantar dangane da wannan, ya zo ya shirya hutuba a kai don ya zo ya karantar da mutane. So limanci da kake ganin sa, wallahi ba ƙaramar matsala ba ce wanda mutane suke ɗaukarsa kamar ba komai ba, amma kuma matsala ce wadda take tana da girma ƙwarai da gaske. Yanzu kaga a nan ya kawo mafhumul khutuba, mecece ma khutuba gaba ɗayanta, gaba ɗaya sanda ya shafe shafuka da yawa yana magana akan mahiyal khutubatu, ga ta nan. Sannan a nan ya kawo anasirul khutuba, tatakawwanu al-khutbatu min al-anasir taliya: al-ansir al-ula al-khatib, wane ne mai huɗuba? Domin daga cikin ka'idar khatibi akwai qawaid na khatibi, kada a ɗauko khatibin da bai da murya, don mutane ba za su iya sauraron sa ba, ko sun saurare shi, ina fata an fahimta, ba za su fa'idantu da abin da yake karanta musu ba. Kada a ɗauko khatibin da bai iya ƙur'ani ba, bai san ƙur'ani ba, ya zo yana jawo aya, bai san ma'anar ayar ba, bai san tafsirinta ba, bai san bayanin malamai akan ta ba. Kada a sa khatibi mai khutuba ya zama bai san hadisan Annabi Muhammadu ba, bai iya larabci ba, ya zama galibin khutubarsa kwafi-kwafi amsa ne. Me ma'anan kwafi-kwafi amsa? Shine ta wasu yake ɗaukowa. Ba laifi ba ne in wani malami yayi wata huɗuba da ta burge ka, ka ɗauko ka yi wa mutane ita, babu laifi. Amma ya zama mafi yawancin hutubobinka kai kake idadin kanka, kayarka da kanka. Ina fata an fahimci magana. Amfanin kuma ka iya larabci ka haddace waɗannan abubuwan shine ta iya yiwa tsautsayi ya faru wata ran ka gama hirya huɗuba jama'a, ko ka gama hirya huɗuba shikenan kawai sai ka zo ka laluba aljihunka sai ka ji babu takardun huɗuba. To ya za a yi kenan, Malam Abdurrahman? Eh, kaga dole ne ka san yadda za ka yi da mamu aiko. To shi yasa wanda ya san irin waɗannan abubuwan to ya san me ya kamata yi. Ɗan uwa, karatu ne mai yawa a wannan babi, amma dai a nan malam mai Alwajiz ya kawo mana shi a taƙaice. Dama sunan littafin kenan Alwajizu, mai takaitawa. Yanzu kaga aka samu khutuba, kashe-kashen huɗuba, yaya ya kamata a karkasa huɗuba? Akwai al-muqaddima aw at-tamhid. Muqaddima gabatarwa, at-tamhid shimfidi, shimfidin magana. Ko littafi ne zaka ga akwai shimfida aiko kai bayani akan me littafin ya kunsa. Ardul mawdu, bijirar da mawdu'in da zaka yi magana akan sa, wa bayanul adillati wal barahin, da kuma bayani akan dalilai da hujjoji da ainihin wato zaka yi magana akai. Sannan al-khatima, sannan matuƙar magana. Duk wannan gashi nan yadda zaka shirya wannan kutuba da yadda kuma zaka yi ta. To waɗannan al'amura gabaki ɗaya, ɗaliban ilimi da malamai, arkanul khutuba, rukunan huɗuba, i'dalul musbiqil jad, ikhtiyaru wastibat turuqil iqna, almunasabati lil mawdu. Ga sanan dai abubuwa, ga sanan na ilimi, malamai sun baza, amma duk mun je mun kwanta mun shagwate mun daina karatu.
Ina fata an gane. To sannan bayan wannan kuma akwai magana dangane da wato shi kansa liman, wannan irin liman ya kamata ya zamanto mutane limami. Mun yi magana ɗazu cewa dole liman ya zamanto ma'abocin sauti, wanda kuma duk waɗannan abubuwan sun zo a cikin hadisai. Za mu zo mu karanta cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza khataba nas, annabi ya kasance idan zai yi mutane khutba, ihmarra wajhuhu, fuskarsa takan yi jawur, ya murtike. Ma'ana khutuba wani abu ne da ake so a firgita mutane, a razanar da su Allah, a gaya musu waye Allah, me laifuffukansu. Khutuba ba mahalli ne na kyalkyala dariya da shewa, ina fata an fahimci magana. Ba mahalli ne na a zo ana magana mutane suna jin kamar ana ba su wasu labaru masu daɗi ba. Annabi idan ya zo khutuba yakan ainihin wato fuskarsa takan canja, ihmarra wajhuhu wa ala sautuhu. Annabi bai sauke murya ƙasa ƙasa in yana khutuba, yakan yi khutuba da power. Ka annahu munziru jayshin, marawaici ya ce yanda ka san annabi ya saka dandazan sojoji za su tafi filin daga, yana musu nasiha, haka annabi yake yin khutuba. To shi yasa sai ka ji wani ya ce, "Malam, kai khutubar ka kullum zafi zafi." Eh, gaskiya ne, haka annabi ma yake ta zafi zafi. An gane magana da kyau ko? A yi raha idan an zo darussa, amma khutuba dole a yi wa mutane da zafi zafi su gane suna da matsala, musamman idan wata matsala ta taso. Yanzu lokacin da matsalar zanga-zangan nan ta taso, a irin yadda matasa suka shirya, na ga maganar Malam Lawal Triumph, Allah ya saka mishi da alkhairi, yana faɗa cewa wallahi da wannan zanga-zangar ta tsaya iya haka, ya ce ya rantse da Allah abu ɗaya bai wuce kaso 1 bisa ɗarin abin da ake zargin zai faru ba ne ya faru a zanga-zangar da aka yi. Kuma na faɗa muku a nema a nan cewa abin da muke zargin zai faru bai wuce kaso 1 bisa 100 ne ya faru ba. Da a ce an kai matakin kaso 50, Allah ina gaya muku da yanzu darasin nan da muke yanzu ba a yin sa a wannan masallaci. Da wala Allah dukkanmu nan kowa bai san ina dan uwansa yake ba. Yanzu da Allah wannan alheri ne? Ba alheri ba ne. To a nan wajibi ne ga limamai su fito su gaya wa mutane magana da kaushi cewa su ji tsoron Allah, kar su yi jangwalo abin da zai hallaka al'umma, zai wargaza wato zamantakewar mutane. Wannan wajibi ne, ina fata an gane. Da haka dai a taƙaice mu je. An Ibn Umar qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakhutubu yawm al-jum'a qa'iman thumma yajlisu thumma yaqumu, qala kama yaf'aluna al-yawma. Abdullahi dan Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana khutuba ainihin wato a zaune, a tsaye, yayi ta a tsaye, sannan daga baya sai ya zauna in yayi rabi, sai kuma ya tashi sai ya ainihin wato ƙarasa. Abdullahi dan Umar ya ce kamar dai yadda ake yi a halin yanzu, ya ce to haka manzon Allah yake yi, ma'ana abin da kuke ɗin nan daidai yake. Wa hiya wajibatun, khutba a ranar juma'a wajibi ne. Wala Allah ma mu zo mu tattauna, idan tafiya ta kama ku babu masallacin juma'a a kusa kuma ranar juma'a ne, shin wannan adadi ne ya zama wajibi dole su tsaya su yi juma'a? Domin akwai tattaunawar malamai akan wannan. Kun tsinci kanku a cikin wani hali, kun yi tafiya ko kuna gurin wani aiki ko leburanci, inda za ku zo ku yi sallar juma'a babu, wani ƙauye ne aka tura ku ku je ku gina dispensary, ma'ana ku gina wani asibiti ƙarami ko a gina wata firamare aji biyu. Kafin ku fito ku samu sallar juma'a sai kun yi awa 5 ku zo, sannan awa 5 ku koma. To ku 10 ne ko ku 15 ko ku 20, shin ya halatta ku yi juma'ar ku a gurin ko bai halatta ba? In ya halatta me dalili? In bai halatta ba me dalili? Duk za mu zo mu ji waɗannan abubuwa. Ina fata an gane. So Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dimanci yin khutba a rayuwarsa, don haka wajibi ce a dinga yin ta a lokacin sallar juma'a. Limuwazabatihi sallallahu alaihi wasallama alaiha, saboda annabi ya dimanci yin ta a rayuwarsa, wa adami tarkihi laha, kuma a tarihin annabi ba a taba samun juma'a ta zo yi sallar juma'a ba tare da khutba ba abadan. Ma qaulihi sallallahu alaihi wasallama, abin da ke ƙara tabbatar mana da haka faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi ingantacce, Karanta Irwaul Ghalil, Bukhari ya rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda kuka ganni ina sallah. Ma'ana tunda akwai khutuba to ku dinga yin ta tare da ainihin wato khutuba a sallar Juma'a. Ina fata an gane. Abu na gaba, hadiyuhu sallallahu alaihi wasallam fil khutba, shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin khutuba, ya Annabi yake gabatar da khutubarsa. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu inna tula salati ar-rajuli wa qisara khutbatihi mi'nnatun min fiqhihi fa atilu as-salata wa qsuru al-khutbata wa inna min al-bayani sihran. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa inna tula salatin rajuli, wato liman a samu yana tsawaita sallah, wa qisara khutbatihi, yana gajarta huɗuba, mi'innatun min fiqihihi, alama ce da take nuna wannan limamin ya san addini kuma ya san fiqihu. Na fata an fahimta. Wato kamar wannan hadisin yana nuna mana a gajarta huɗuba a tsawaita menene sallah. Amma yanzu in ka lura za ka ga mun juya abun, sai mu gajarta sallah mu tsawaita menene. To maganar gaskiya, sunnar Annabi a khutuba shine a tsawaita sallah a gajarta menene abin nan khutuba. Wannan shine sunnar gaskiya. Eh, ai ba dan mun saba kuma in mun zo karantawa sai mu bauɗe ba. Ina fata an fahimci magana. Yawwa, shi addini wallahi tallahi dole ka faɗi gaskiya ko da laifinka ne. Haka ake buƙata. Lalle muna kuskure, muna saba wa wannan sunnar cewa a gajarta huɗu ba a tsawaita menene sallah, shine gaskiyar magana. Dole kuma mu ɗauki matakai na gyara ta yadda zai zamanto hutubar mu ta daina tsayi da yawa, sallar mu ta dinga menene tsayi. To amma matsalar kuma da za a samu shine yanzu idan ka tsawaita mutane sallah a ran Juma'a, to za a samu matsala kuma. Sati mai zuwa wallahi wasu ba za su zo ba. Ina fata an fahimci magana. So amma kuma yadda sunnar take haka magana take. To kuma a nan za ku gane kan cewa shi kuma wannan shi yake tabbatar da cewa aballahu an yutimma illa kitabahu. Allah ya ki komai ya cika daidai in ba Qur'ani ba. Duk yanda za ka yi sai an same ka a wata gaba kai ma ka saba wa sunnar Manzon Allah. Duk yanda za ka yi. To shi yasa in ka ga wane ya saba, ina fata an fahimta, a wani fage ko a wani abu yi mar uzuri. Kai ma in da za a ajiye ka a ma talu kwakwaf sai an samu akwai inda kake da matsala. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Wannan shine kawai rayuwar. Kowa ya sani addinin nan ba gadon gidansu ba ne. Allah ne ya mana ni'ima da hi, ya mana baiwa da hi. To kar ya zama babban tunaninmu shine ya za mu mu fitar da wani daga addinin, ko mu fitar da wani daga sunna, mu ce wani ba Ahlus sunna ba ne. Ku duba ku ga yadda wasu daga cikin masu da'awa, ko ma mu ce malamai, domin ko shakka babu wasu wallahi sun kai a kira su malamai, amma akan qadiyya ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu sai su ce wani ba Ahlus sunna ba ne ba. Amma da za ka zo ka ɗauke shi shi karan kansa, huɗubar da yake cewa wani ba Ahlus sunna ba ne saboda ya saba wani abu guda ɗaya ko biyu na sunna, shi kansa a huɗubar shi ma yayi bid'a. Ban gane ko kun gane ba, ni ba zan kama suna ba, amma dai na san kun san ina na dosa wallahi. Na fata an bayyana magana. So kaga idan ko da haka al'amarin yake, to mi wa wani kyakkyawan fata, kuskuren da wane yake yi Allah ya bashi ikon gyarawa. Ni ma da nake na kuskuren Allah ya bani ikon menene gyarawa. Da kace wane ba Ahlus sunna ba ne saboda yayi kaza, kai waye baka lasisin kai awa 1 da rabi kana yi wa mutane huɗu ba? Eh, waye baka wannan lasisin? Ga hadisin manzon Allah. Mala Yakubu. O saboda haka kawai mu ta yi wa junan mu abin nan addu'a. Allah ba mu ikon gyara, amma ba wani wanda ya isa wallahi tallahi komai malantarka ka zo ka ce akan abin da kake kai gaba ɗaya daidai kake kai. Akwai inda kana sabawa kai ma, akwai inda kai ma ba sunnar kake ba a gurin. Uzuri aka yi ma aka rabu da kai, to kai ma kai wa wani uzuri ka rabu da shi, ba shi kenan ba? Na san dai karatun ya fito. Yawo.
To shine dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna tula salatin rajuli, wato tsawaita sallar mutum, wa qisara khutbatihi, da kuma gajarta huɗubarsa, mi'innatun min fiqihihi, alama ce da take nuna ya san fiqihu, ya san addini, kuma ya san me ya kamata. Dan haka sai Annabi ya ce fa atilu salata, ku tsawaita menene? Sallah. Waqsuru al khutbata, ku gajarta menene? Khutba. Kaji magana fa yadda ta fito karara. Sai ya ce wa inna minal bayani sihiran. A wata ruwaya Annabi ya ce wa inna minal bayani la sihiran. Daga cikin magana, daga cikin bayani, wato akwai wanda yake mai ɗaukar hankali ne, wato ba a tsawaita wajen yin sa ba, amma kowa ya gane. To ku lura a nan, kalmar sihir a nan kar ka ɗauke ta da ma'anarta na shari'a, domin idan ka ɗauke ta da ma'anarta na shari'a, to kenan daga cikin maganganun mutane akwai maganganun da suke zama na sihiri. To a nan ne sai kaga zaka munana wasu zato cewa ai wane idan ya je ya tunkari wane ko ya je ya tunkari abu kaza yayi magana akai, saboda Allah ya masa sihirul kalami, to yanzu nan zai juya hankalin mutane sai su fahimce shi ko kuma su canja ko su yi abin da yake buƙata. To in ka ɗauki wannan da wannan ma'anar, to ka saba. Amma dama me ake nufi da as-sihiru a tsantsar yaren Larabci? Abin da ake nufi da as-sihiru a tsantsar yaren Larabci shine wato canja abu, wato abun nan, wato ɗaukar abu ya canja daga ma'anarsa ta hakika wanda aka san shi. Ban gane ko kun fahimce ni ba. Bari ba ku misali, za ku fi saurin ganewa. Wato idan ka zo da abu haka, gashi abin ana ganinsa a zahiri kaza ne, amma kuma a baɗini ba wannan abin da ake gani ba ne ba. Kun fahimci magana ta da kyau? A zahiri gashi ana ganin abu kaza ne, amma a baɗini ko ba shi ba ne. Misali, masihirta sukan zo su ce maka suna wasa da maciji har su sa yatsansa a cikin bakin macijin. Haka ne ko ba haka ba? A zahiri lalle kana ganin ya sa yatsansa a ina? A bakin macijin, amma a ƙashin gaskiya saboda Allah ɗayan biyu ne take faruwa. Ko dai wata leda ce a hannunsa kai kake ganinta a matsayin menene? Maciji, saboda ya sihirta idanunka. Ina fata an fahimta. Don haka ba maciji ba ne, amma kai maciji kake gani. Ko kuma ya zamanto macijin ne tabbas, amma kuma babu wannan haƙorin da zai iya cizarsa, kai kuma a zahiri kana ganin wannan haƙorin. Don haka zai iya sa yatsansa ya cire ba tare da mai ba. Al'imamu Ibn Taymiyyah al-Harrani ya taɓa ganin wani matsafi ya zo, ko Ibn al-Qayyim ko Ibn Taymiyyah, ba zan iya tuna wanne ne ba, amma tsakanin su biyun nan, ya zo yana wasa a ainihin wato kan layin gidansu, wai yana shiga ta bakin raƙumi yana fitowa ta ina? Ta duburar shi. Kuma haka mutane suke gani, lalle yana shiga ta baki sai a ga ya tsumbulo ba raƙumin yayi kahinsa, sai ya sake tahi ya zagayo, sai ya ƙara shiga ta baki sai a sake kahinsa sai ya tashi. Ibnul Qayyim da ya zo sai gane wannan matsafi ne, sai koma gefe, bai masa magana bai kowa, dan saboda in kai magana ma mutane ba za su fahimce ka ba. Kawai sai koma sai dinga karanta Ayatul Kursi, yana karanta Amanar Rasul, yana karanta kaza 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 kaza. Yana cikin wannan karatu, to dama ku lura duk inda matsafi yake to aljanu suna gurin, su suke taimaka mar wajen gudanar da tsafin shi. To idan ana karanta Qur'ani a gurin kuma aljanun za su bi, to suna guduwa, to asirinsa zai tonu. Shi yasa zaka ji Bahaushe ya ce asirin wani, ai kalmar sihiri ne. Asirin wani, ai sihirin wani ya tono, an gane ashe abin da yake yi ɗin nan ba gaskiya ba ne. To daga sun watse sai abu ya fito fili. So sai Ibnul Qayyim ya koma yana ta karanta Amanar Rasulu, Ayatul Kursi, laqad ja'akum. Aljanun da suke taimakawa wannan matsafi duk sai suka gudu. Malam sai gashi kawai ya bayyana a idanun mutane, a he ta kafafunsa na gaba yake shiga yana fitowa ta kafafun baya. Ina fata an fahimci magana.
Amma a zahiri mutane abin da suke gani yana higa ta bakinsa ne, yana fitowa ta ina? Ta dubura. To daga nan fa sai mutane suka gane, sai suka rufa shi da duka. Nan da nan ya gudu da raƙuminsa ya tsere, ya ce kafa mai na ci ban baki ba. Ina fata an gane. To haka zaka ga mutum ya zo maka, sai a ce ga wani yana haɗiyar allura. Na rantse da Allah wani taliya ce da faffiya yake haɗiya, amma ku sai ku ɗauka allurai ne. Dafaffiyar taliya za a zuba mara kula, sai ya zo da su wallahi a tafin hannun shi. Kai kana ganin menene? Allurai ne, amma a zahirin gaskiya menene? Taliya ce. Mene? Okay. A zahirin gaskiya menene? Taliya ce. Ne shikenan. A zahirin gaskiya ba menene ba, ba allura bace, taliya ce. To amma ko haka kuke gani ya ɗebi allura, zai yiwu allura da bata lankwasuwa jama'a, a ce an saka ta ta nan ta shiga kayi, to ta ina ta bi ta bi ta lankwasa ta juya har ta dawo ta nan? Kun gane magana da kyau ko? So duka tsafi ne. Shi yasa Allah ya ce saharu a'yunan nasi wastarhabuhum waja'u bis wanda ya iya ba ne yayi ma shi sai ya ɗauki tsawon awanni kafin ka gamsu. Ina fata kun fahimci magana. Idan wanda ya iya ne sai ya yi shi a kankanin lokaci sai ka gane, amma wanda bai iya ba sai ya yi tsawon lokaci yana bayani kafin ka menene. Bari in ba ku misali kaɗan da za ku fahimta. Ɗauki tafsirin Malam Ja'far da tafsirin sauran malamai. Wani malamin in ya zo kan aya ɗaya sai ya muku kwana 3 yana tafsirinta. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Allah ya saka da alheri, wala Allah ilimi ke bazowa da wasu abubuwa waɗanda yana so ya karanto su dalla dalla, shi ma ba laifi ba ne yin haka. Wannan ɗaliban ilimi za su mora kuma za su samu ƙari a cikin abin nan. Amma Malam Ja'far idan ya je bincikensa akan aya, malam wancan dogon wa inna minal bayani sihiran, daga cikin bayani akwai mai ɗaukar hankalin mutum lokaci guda ya gane abu ya fahimta, alhalin inda wani ne sai an ɗauki tsawon lokaci ana masa bayani kafin ya gane. Ina fata kun fahimci maganar da kyau. So wanda Allah ya musu waɗannan sihirul kalam ɗin, to suna amfani da shi wajen su ɗauke hankalin mutane a wajen su gaya musu abin da ba daidai ba. Misali idan misali mutanen banza ne, shi yasa zaka ga ɗan biyu kuma sun tsafe ka yadda ba za ka iya zuwa kai tattauna da ko da babanka ba ne wallahi. Sai idan buƙatar su ta biya sun gama kwantar da kai, sai sihirin ya karye ko su karya sihirin, sai kuma ka zo ka fahimci kai ya aka yi wai ni kan na ne bayani har abin nan ya zo ya faru haka. Ina fata an gane. To wannan duk yana daga cikin matsalar wannan gaskiyar magana. Shi idan ya tsawaita magana ana iya kama shi da laifi. Ina fata an gane. Saboda me? Saboda Allah ya bashi yadda zai gamsar da mutane cikin kankanin lokaci, amma ya zaɓi tsawaita musu. To wannan ba daidai ba ne. Amma idan mutum Allah bai bashi irin wannan ba, ya zama sai yayi ta dawo maganganu, yayi ta karanto abubuwa sannan a fahimce shi, to sai ya zama ya tsawaita saboda irin wannan wato tawayar da yake da ita, to wannan ba za a kama shi da laifin cewa ya tsawaita wa mutane khutba ba. Ina fata kuna fahimtar maganar da kyau. Tunda annabi ya ce wa inna minal bayani, wato kenan ba kowa ba ne Allah ya masa wannan baiwar kenan ai ko? Daga cikin mutane ne akwai waɗanda Allah ya masa wannan baiwar. To wanda Allah ya masa wannan baiwar, to shi idan ya zo kawai ya gamsar da mutane cikin kankanin lokaci ya sallami jama'a. Wanda kuma Allah bai masa wannan baiwar ba, to ya ainihin wato a yi bayani gwargwadon yadda za a ainihin wato fahimce shi. Sannan magana wasu mutanen limamin su ya fahimci ba sa fahimtar magana a ƙanƙanin lokaci ko a ɗan gajeren mintuna, sai ya tsawaita sannan su gane. To idan ya fahimci haka ya musu haka. Wasu limaman kuma sun fahimci mutanensu ba ma sa son tsawaitawa, sun fi so a gaya musu magana cikin ƙanƙanin lokaci a sallame su. In ya fahimci haka to ya musu haka, shine abin da ya fi cancanta. Wato kenan khutba tana danganta based on mutane, yanayinsu, environment ɗin da kake rayuwa, kalar mutanen da kake cewa a ainihin wato gajarta ɗin. Ina fata an gane. Saboda haka idan ka lura za ka ga wasu limamai suna tsawaitawa, wasu kuma suna gajartawa. Duka kulasar magana idan mun dawo duka za mu ce dai sunna ce ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama gajarta khutba da kuma tsawaita menene sallah.
Duk inda ka je ka dawo, maganar dai tana nan akan wannan maganar da Annabi ya faɗa cewa daga cikin fiqhul limami shine ya gajarta wa mutane khutba, ya tsawaita musu menene. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu, ya karɓa mana ayyukanmu. Wa an Jabir bin Samura qala: kuntu usalli ma annabi sallallahu alaihi wasallam salawati, fa kana salatuhu qasdan wa khutbatuhu qasda. Wannan hadisi shi ma yana karfafar wancan ne. Daga Jabir dan Samura, Allah ya hada mu da Jabir dan Samura a Jannatul Firdaus. Yace kuntu usalli ma annabi sallallahu alaihi wasallam salawat, na kasance ina bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salloli da yawa. Fa kana salatuhu qasdan, sai zama Annabi Muhammad sallarsa wato qasdan ce. Alqasdu ay al'adl was-sawa, wato ana nufin madaidaiciya, ina fata an fahimta. Wa khutbatuhu qasda, khutbar manzon Allah ma madaidaiciya. Wato in kaga dama ka ce da sallar da khutbar dukkan su ba su wuce tsayin juna ba. Idan sallar minti 10 za a yi ana yin ta, to ita ma khutbar ba ta wuce minti nawa? Minti 10. Idan sallar minti 20 za a yi ana yi, to ita ma khutbar ba ta wuce minti nawa? Minti 20. To haka Annabi yake yi idan ya zo, in ji Jabir ɗan Samura. To sannan ku lura da wani abu, har kullum idan mun zo muna magana cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya yi kaza, to kar kuma mu manta da cewa fashi Annabi ba irin namu yake yi ba. Bari mu ba ku misali. Yanzu ba mun ba da misali cewa in sallar minti 10 ne, hutubar ita ma kar ta wuce minti 10 ba? To ina mai rantsuwa muku da Allah, duk ranar da kai wa mutane sallah ka kai su har minti 10 zuwa 15, to za a samu matsala. Allah, wani daga bakin ƙofar sai ya ta rugawa limamin ashar. Yau ma an yi wani a wani guri ko? To ka gani. To shine don haka dole he mu dinga lura, shi Annabi a zamanin sa ya yake yi, mu kuma a zamanin mu ya muke yi. Ai kamar magana ne akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce salatul layli mathna mathna mathna, sallar dare shine ai biyu ai sallama, ai biyu ai sallama, ai biyu ai sallama. Da kuma hadisin da ya nuna sallolin dare kar su wuce raka'a 13, da kuma hadisin da ya nuna sallolin dare kar su wuce raka'a 11, da kuma hadisin da ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin raka'a 11 a cikin sallah. Yanzu na Aisha tace yusalli arba'an, yakan yi raka'a huɗu, sai tace fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, kar ma ka tambayi yaya tsayin su, yaya kyawun qira'a da nutsuwa yake a cikin su. To sai malamai suka ce idan ka san zaka yi raka'a 11, to lalle dole in ma baka yi irin yadda Annabi yake ba, to sai dai ka kwatanta dolanka. Misali, idan Annabi a kowace raka'a yana karanta izu 2 ne, to akalla kai ya kamata ka karanta izu 1 ko kuma izu 1 da rabi. Tunda ba za a ce yadda Annabi yake kankan kan he kaya haka ba, dan baka isa ba ma, in ka fara ma ba za ka iya ba. Ina fata an gane. To amma kuma dole ka kwatanta, saboda na Aisha ta ce idan zai yi 11 yana tsawaita karatu kuma yana kyautata ruku'u da sujjada. Amma idan kana so kai raka'a 13 ne ko ma sama da haka, to wannan babu laifi kuma ka gajarta karatu, ka ba a hankali har ka kai iya inda kake buƙata, sannan kai sallama. Ina fata an gane. To kaga kenan wannan yana nuna mana in har za mu yi abu irin na ibada sai aka ce ga Annabi yana yin kaza, to mu idan mun tashi kar mu dinga kwatanta kanmu da yadda shi Annabi yake, domin na farko dai ba za mu iya ba, na biyu kuma in har za mu yi kamar na Annabi ne, to a wannan zamanin kuma rigima za a yi da mutane. Ban gane ko kun gane ba. So a ƙarƙashin wannan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin hutubar sa qasdan madaidaiciya, haka nan sallar sa qasdan madaidaiciya, kai sai ka lura da al'ummar da kake rayuwa da su, menene idan kai musu ba za ku samu rigima da su ba, kuma ba za ku samu tangarɗa tsakaninka da su ba. Ina fata an gane. To sai ka riƙe wannan, to kai kuma wannan ita ce koyarwar da ya kamata kai amfani da ita. Amma idan ka zo ka riƙe su awa 5 suka ce ya haka, ka ce ai Annabi ma haka yake yi, ko ba haka ba ne jama'a? Kaga za a samu matsala. Amma kai musu yadda za ku zauna lafiya da kai da su, su su ma fatan alheri, kai ma kai musu fatan alheri.
Amma ka ɗauko yadda annabi ke, shi annabi har kafafunsa kumbura suke idan yana sallah. Yasa lokacin da yake gudanar da sallah ta tahajjud ko ta tarawihi, sahabbai suna fitowa, annabi sai ya daina fitowa. Da suka tambaye shi me dalili, ya ce yana tsoro ne kar a farlanta muku ita, kuma na san kun aka farlanta muku ba za ku iya ba. Dan haka maganin kar a farlanta shi ne in daina fitowa. So bayan da annabi ya rasu, Sayyidina Umar, kamar yadda ya zo a cikin Muwaɗɗa, sai ya taso da sallar ya ce a ci gaba da yi. Dama illar da ta sa annabi ya daina yin ta saboda kar a wajabta ne. To yanzu mai wajabtawar baya duniya, kaga za a iya dawowa a ci gaba da yin ta. Wannan shine dalilin da yasa har yanzu sallar tarawihi ba a daina ta ba, kuma ba za a daina ta ba ila yawmil qiyamah. To kaga shi kansa manzon Allah yakan duba yanayi da halin mutane, me za su iya yi, me ba za su iya ba. A karantarwarsa haka ya nuna mana me ya kamata a jajirce musu akai ta yadda za su iya jurewa ko da an ce a jajirce akai, me ya kuma ya kamata a sassauta saboda ba za su iya ba. To haka kai ma liman ya kamata ka zamanto. Ina fata kun gane. Sannan wannan yana nuna mana cewa dole mu kuma mu dinga yi wa limaman mu uzurrurruka dangane da yadda suke mana jagoranci. Su su yi haƙuri da mu, mu yi haƙuri da su. Di yadda al'amura suka kasance, wataran sai amma ba abin da ba haka kake so ba. Yanzu nan da muka taru, kowa da irin bukatarsa da irin uzurinsa. Yanzu nan muna karatun nan, wani agogo yake dubawa, haka ne ko ba haka ba? Ƙarfe kaza da minti kaza yana da abu kaza. Wani kuma babu inda bala'i ke to masa ko tashin hankali ke zo masa sai ya ji ana cewa to jama'a za mu dakata a nan, ya ce kash, ya ba a tsaya a nan. Ma'ana shi in so samu ne a yi tazarce ko? To kai a matsayinka na wanda ke karantar da mutane, ya za ka yi ka faranta wannan, ka faranta wancan shi ma? Tsaka mai wuya kenan ko? Wani so yake a zarce, wani so yake a gadarta. Ina fata an fahimci magana. Sau da yawa idan muka ja sallah, wasu idan mun tsawaita sukan koma su yi surutu. Allah ya saka da alheri, ba ma ganin laifinsu, saboda tsakanin da Allah mu ma wata ran in mun tsawaita har haƙuri muke bayarwa, ko ba haka ba ne? Saboda mun san mun riƙe mutane. To amma ko ka san akwai wanda su kuma ba sa so ma a tsaye da huɗubar, su ma kuma sukan zo da cewa malam mu fa yadda kake mana nan muna jin daɗi. Eh, ɗan adam kenan. To shi yasa mu yi wa junanmu uzuri gaba ɗaya. Fatan mu da mu da ku da wanda suke so a tsawaita da wanda suke so a gadarta, babban fatan mu shine Allah ya haɗa mu a jannatul firdaus gaba ɗaya. Ni dai ina da yaƙinin cewa da a ce za a yi mana kashafi a nuna mana falalar da ke cikin irin waɗannan ayyuka ɗin, ina mai rantsuwa da Allah wani ba zai sake yin faɗa ko magana akan cewa an tsawaita ko an ƙara masa mintuna ba. Ina fata an fahimce ni. Amma abin da ya sa wani lokaci muke zaƙuwa ko muke jin kamar ba a kyauta ba, ko kuma muke jin kaza, wato Allah ya ɓoye falala da alherin da ke cikin wannan ayyukan ne. Ina mai tabbatar muku kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa dangane da munafukai akan maganar sallar asuba da kuma sallar isha, ya ce walau ya'lamuna ma fihi ma la atawhuma walau habwan. Da sun san irin roman da ke ciki, da ko da rarrafe ne sai sun zo. Ma'ana ko da mutum yana jinya ba zai iya tashi ba sai dai rarrafe, to da ya rarrafo an yi sallar asuba tare da shi ko an yi sallar isha tare da shi. Ina fata an fahimta. A wata ruwaya ya ce walau annahum yajiduna azman thaminan, da a ce sun san in sun zo sallar ishan nan za su samu wani kashi mai maiko mai tsoka a jiki, to da sun zo ta koda da rarrafe ne. Allah ya karɓa mana ayyukanmu gaba ɗaya. To wannan shine, dan haka annabi yakan yi khutubarsa qasdan madaidaiciya, yakan yi sallarsa kuma madaidaiciya. Wa an Jabir bin Abdullah qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idha khataba ihmarrat aynahu wa ala sawtuhu washtadda ghadabuhu ka'annahu munziru jayshin yaqulu sabbahakum wa massakum. Annabi sallallahu alaihi wasallama, inji Jabir dan Abdullahi, ya kasance idza khataba, idan ya zo zai wa mutane khutuba, ihmarrat aynahu, idanunsa sai sun kada sun yi jawur, saboda yadda annabi ke nuna Wato faɗansa da yadda ke jan aya da zafi-zafi, da yadda yake magana da izza da zafi-zafi. Hutuba ba a so ana yin ta da sanyi-sanyi jama'a. Idan limamin ku yana da sanyi-sanyi, ɗayan biyu, in ma a kara masa wani mai zafi, in hiyo yayi da sanyi gobe wani yayi da menene, da zafi-zafi, haka ya tabbata. In ma kuma ba haka ba, in cire shi a canja wani wanda ya fihi zafi-zafi ba zai haifar da fitina a masallacin ba, to gaskiya gara a cire shi a kawo wani. Hutuba ana buƙatar ta ta zamanto da zafi-zafi, ba a so a dinga yin ta da ainihin wato abin nan da sanyi-sanyi. Ina fata an gane. So a ƙarƙashin wannan zaka samu cewa magabata yanzu akwai wasu khatibai wanda in suna maka khutuba malam dole ka saurare su malam. Yanzu ka ɗauki Malam Shuraim, muna jin takaicin rashin ci gaba da limancin Malam Shuraim. Ina fata an fahimta. Saboda Shuraim ni dai a iya malamai da na sani, musamman malaman da ba mutanenmu na Hausa ba, Larabawa, malamai wanda suke karantar da mutane suke khutuba, ni ban ji malamin da yake burge ni nake jin daɗin khutubarsa wato irin Malam Shuraim ba. Amma sai idan kana layin ne zaka gane haka. In baka layin ba za ka gane ba. Su wanda suke layin yanzu wannan maganar da na faɗa sun san me nake nufi da ita. Wallahi akwai wata umara da naje, Malam Shuraim yayi hutuba akan biyayyar iyaye. Kaga dai babi ne ma'ruf, sanannen babi, ayoyinsa da yawa kai ma ka haddace, hadisan ga sunan. Wallahi tallahi da bawan Allah nan yazo ya dira akan maganar iyaye, ni dai a iya kallo na a inda nake zaune a masallacin harami, na rantse da Allah ban ga wanda na kalla baya kuka yana zubar da hawaye ba. Gaba da baya na, kudu da arewa na, wallahi tallahi kowa kuka yake, kowa kuka yake. Saboda Allah ya yi wa Shuraim harshe malam na isar da sako malam. To irin waɗannan limaman su ne asalin limamai. Akwai waɗanda malamai ne yanzu a Saudiya, suna daga cikin limamai irin su shi Abdurrahman Sudais. Yana daga cikin abin da yau yake damun su a duniya shine saukar Shuraim daga limancin harami. Abin yana damun su saboda khatibi ne na hakika malam. To akwai waɗanda Allah ya musu baiwa wajen karantarwa da khutba wa mutane. Waɗannan mutanen ana da buƙatar su a cikin al'umma, domin su ne waɗanda suke kamar menene zaka ce likitocin zuciya, wanda idan suka yi ma karatu to da izinin Allah zaka ga karatun na ratsa ka kuma yana shigar ka, kana amfani da shi. Sannan idan ka dawo nan ƙasar mu ta Hausa, ɗauki Malam Ja'far malam, ka je ka saurari hudubabin Malam Ja'far, ka sa memory card ɗinka ka ce a saka ma hudubabin Malam Ja'far na larabcinsu da na Hausarsu, musamman tun da ka fi jin Hausa a sa ma na Hausar ka je ka ji. Wato zai yi wahala ka saurari hutubar Malam Ja'far ba ta girgiza ka ba wallahi. To akwai irinsu a cikin bayin Allah. Ɗauki Malam Guruntum, karatu ne ka yi shi kai ma ka san shi, amma in yi ma wallahi sai ka ji wani fiƙihun da baka taɓa jinsa ba tun da kake a rayuwarka. Haka ne, baiwa ce, kowa da irin wacce Allah ya bashi, kowa da irin wacce Allah ya bashi. Waɗannan malaman su ne likitocin zukata a cikin al'umma, kuma su ne waɗanda Allah ya danka wannan saƙo a hannunsu suke isar da hiwa bayin Allah. Kuma wannan dalilin ya sa Allah da kansa ya ɗauki nauyin taimakonsu da agaza musu, da tallafa musu, da kuma yi musu abin da ya kamata. Malam Guruntun ya zo yana magana akan irin yadda mutane suka dinga wulaƙanta malamai lokacin zanga-zanga da zage-zagensu. Yayi wata magana wadda magana in ka ji ta he ta burge ka wallahi. Yace da annabi ya ce al-ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Yace su dai malaman nan dai su ne wanda Allah ya ce magadan annabawa ne. Yace kuma babu ranar da za a ce ƴan kasuwa su ne magada annabawa, daga nan har duniya ta nade. Haka magana take, kai ma ka san haka, amma shi ya fito da abin yadda zaka ji ya ratsa ka ya dake ka, lalle fa haka magana take fa. Ba ranar da za a ce ma'aikatan gwamnati su ne magada annabawa, ko akwai wannan ranar? Me faɗa ya faɗa kuma ya koma ina?
Gaban Allah. Don haka ba wanda zai goge wannan maganar, ko ka mutu ko kai rai, malamai dai su ne magada waye, kuma annabi ya faɗa. Kaga magana ce wanda in mutum ya hankalce ta da kyau zai ga to waɗannan mutanen da annabi ya buga stamp a kansu cewa su ne magada annabawa, kuma har duniya ta naɗe, na'am, babu wani da za a zo a ce shine magajin annabi ban da su. Kai, ya kamata in sake tunani a kansu, bai kamata in dinga zagin su ba. Haka ne ko ba haka ba? Ko ba kai saka ce banda malaman Najeriya ba, malamai annabi ya ce al'ulama, ko ba haka ba ne? Yawwa, al'ulama wa aka ce nan Asia ne, na yankin America ne, na yankin Afirka, duka, Bahaushe ne, ba fula, in dai malami ne annabi ya ce magajin annabi. Akwai ranar da wannan magana za ta tashi daga aiki, jama'a? To kaga ashe zaman lafiyar ka he ka sallama waɗanda Allah ya musu, annabi ya musu wannan stamp din. To irin waɗannan maganganu masu ratsa zukatan mutane da masu ratsa wato kwakwalansu su dawo da su hayyacinsu. To malaman da Allah ya yi wa baiwa suna fitar da irin waɗannan abubuwan, abin a mutunta su ne a cikin al'umma. To amma sai ka ga wato mutane ba sa girmama irin waɗannan mutane, wanda kuma wannan ba ƙaramin sharri ba ne. Duk lokacin da aka wayi gari masu biya darajar al'umma da nassin aya da nassin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zama ba su da mutunci a cikin al'umma, to gaskiyar magana an samu matsala. Kuma ku sani, wallahi tallahi, malaman nan duk da wannan stamp ɗin da Allah ya ba su da wannan stamp ɗin da Annabi ya ba su, bai yiwuwa a ce su rayu babu zunubi, domin ba ma'asumai ba ne, ba ma'asumai ba ne. Annabi kansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗa cewa hubbiba min duniyakum at-tiba wan nisa. Ni annabi an soyar min da matana na aure a cikin wannan duniya, an soyar min da san cin nama, an soyar min da san turare a cikin tsari na da rayuwata. Ma'ana annabi yana faɗin wani ɗabi'a ta ɗan adam wanda bata shafi annabtarsa ba. Ina fata an fahimta. To haka ka sani, duk wani malami a duniya akwai abin da Allah ya jarrabe shi da shi na abin da ba daidai ba ne ba wala Allah, ko kuma abin da shi ma Allah ya jarrabe shi na sha'awa ko na kwaɗayi ko na buƙata. To kar ka ɗauka cewa tunda su magada annabawa ne ba za su taɓa yin ba daidai ba. Kar ka taɓa yadda ka ɗauki wannan. Duk mutumin da ka yi masa wannan tunanin a cikin malamanmu, to ka kanka ka yi wa kanka adalci ba. Yasa magabata suka ce mukan tafi gurin malami da nufin ɗaukar karatu, amma kafin mu je mukan yi addu'a, duk wani aibi da wannan malamin yake da shi kada Allah ya nuna mana shi. A wannan ya nuna ashe ana iya samun malaman da irin waɗannan menene, irin waɗannan aibubukan ana iya samun su da su. Amma yi ƙoƙari ka kwatanta aibobin sannan da alkhairansa, wanne yafi wani yawa, wanne yafi bazuwa a cikin al'umma. Wala Allah ma wasu aibobin nasa ba su bayyana ba, sun ɓuya ga barin mutane, labari kawai ake ji, ba a da tabbas. Haka ne ko ba haka ba? Mafi yawancin zarge-zargen da zaka ga ana yi wa malamai ko kuma wasu daga cikin mutane, wallahi tallahi in ka ritsa mai yi kace ya kawo hujja, wallahi ba shi da hujja. In ka ritsa shi wallahi ba zai iya kawo hujja ba. Kawai ya ji an faɗa ne a teburin wane, shi ma teburin wanan sai wane ya faɗa, shi ma sai wane ya faɗa, sai magana ta zama. Ka san akwai labarin da tsabar yadda aka yaɗa shi, wallahi sai ya ɗauki ma'anar gaskiya alhalin menene? Ƙarya ne. Yadda kawai magana ta bazu sai ta zama tamkar gaskiya, amma wallahi ƙarya ce. Na taɓa baku labarin wani a garin nan ana zarginsa da cewa yana yankan kai, har ma inkiya ake masa, wane mai yankan kai. Ba zan faɗi sunan ba, amma dattawan cikin mun nan da wasu bayin Allah sun san wa nake nufi. An gane magana da kyau ko? To an taɓa samun wata ƙadiyya, su suna jin magana tana bazuwa, amma sun rasa waye ya ƙirƙire ta kuma waye baza ta. Wata rana kawai sai wata yarinya ta faɗa a gaban ɗaya daga cikin 'ya'yan shi, sai ya ce yawwa, alhamdulillah, dama ana ta baza sunan mahaifinmu ce ma yana kaza, yana kaza, yana kaza. To yau kam Allah ya sa mun kama ɗaya daga cikin masu faɗa. Ke ina kika ji cewa mahaifinmu yana kaza? Ita ce wancan ne ta gaya mata. To mu tafi gurin wancan. Ke wance ya aka yi?
Ta ce mijinsa ne suna hira ya gaya mata. To mu je a kamo mijin naki. Kai mijinta ya aka yi? Ya ce shi ma ya zo ne wucewa, sai ya ji wasu yara suna wasa, sai ɗaya ya gaya wa ɗan uwan. Wallahi tallahi malam, wannan magana da nake faɗa muku haka abin ya faru. Ɗaya daga cikin manyan ƴaƴan shi ni yake ban labari, ya ce da shi aka yi kes. Ƙarshe dai sanda aka yi cin ɗin kusan mutum shida, na shidan ko na bakwai ɗin da aka je, ta ce a gidan biki ne an ajiye daren shinkafa da miya, ana cin shinkafa sai aka kawo hirar wannan abun. Sai ita ma ta ji, ta ce kuma wallahi ita ba za ma ta iya tantance wa ta jefo magana a cikinsu ba, domin sun fi su bakwai suka kewaye tire ɗin suna cin shinkafa da miya. Don haka bata san wa ta faɗa ba, ita ma a gidan biki ta ji. Don Allah wa za ka je ka kamo a gidan biki? Amarya za ka kamo ko ango ko kanwar amarya ko ƙanin amarya? Daga nan magana ta watse ta zama shirme. To haka mutane suke yanzu, sai su ɗauki magana malam. Yanzu ko kun san a social media nan akwai waɗanda za su hau haka kawai in suna so a yaɗa magana, kawai sai mutum ya kafa kyamara sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, jama'a an yi kaza da kaza da kaza, kawai sai ya danna dil sai ya harbata. Ina mai rantsuwa muku da Allah, kafin a yi sallar isha ɗin nan ku, wallahi mutum miliyan 1 sun yaɗa labarin nan. Wannan ya turawa na ai an yi kaza, wannan ma ya turawa na ai an yi kaza. Shi yasa malamai na hadisi da suka tashi sanda suka fitar da ka'idodi guda 25, saboda sun fahimci mutane maƙaryata ne, mutane mazambata ne, mutane 'yan yaɗa maganganu ne wanda ba su da tushe balle makama. To a hirɗinka da yaɗa maganganu wanda baka da tushensu, baka da tabbas a kai, baka da tushen ina ka jiyo ta, wallahi za ka yi jawabi a gaban Allah a kanta. Amma haka kawai sai ka ji an ce ai wani kaza yana kaza, yi wallahi ai yana kaza, ai an yi kaza, ai kaza kaza. In ka ritsa mutum ka ce kawo mun hujja ƙwaya ɗaya, wallahi tallahi ba shi da hujjar. Kuma an bakanta wannan mutumin da wannan maganar, jama'a suna kallon sa da wannan aibin, alhalin kuma Allah ya sa mu dace. Da haka idza khataba ihmarra aynahu, idanun annabi sukan kada su ja, wa ala sautuhu, annabi yakan ainihin wato ɗaukaka murya yayi da ƙarfi, washtadda ghadabuhu. Ina masu cewa malam kana fushi a huɗu ba, to sunnar annabi ne, ko ba haka ba ne? Sunnar annabi ne ka fusata saboda abin da mutane suke aikata mara kyau, saboda abin da ake sabawa na Allah. To idan ma mutum bai fushi akan an saba Allah ba, dan Allah akan me zai yi fushi ne kan jama'a? Akan me zaka yi fushi? Akan an saba ma, ko akan kai an gaya ma bakar magana? To gashi dai annabi sallallahu alaihi wasallam daga ciki wa shadda ghadabuhu. Marawaicin hadisi Jabir dan Abdullahi ya ce fushin annabi yakan tsananta, a ga alamun fushi tattare da shi saboda al'amuran da suke faruwa da mutane. Ka annahu munziru jaishin. Jabir dan Abdullahi ya ce yadda ka san annabi na yi wa rinduna gargaɗi za su tafi filin daga. Da Allah ko sojoji ka je ka ga idan ana fareti za a tafi yaƙi, dan Allah yaya ake? We pop yai bushe ayi wane ne? A murtuke ba dariya, kana yin dariya su gaura mamari wallahi. Haka ne ko ba haka ba? Tsumewa ake so ka yi, wannan ba filin dariya ba ne. Yawwa, taji za a yi maka ba dariya malam, fushi ake so ya zo maka a lokacin, saboda za ka je ka tunkari makiya ne. To yadda ka ga ana wato shajja abin nan, rindina za ta tunkari makiya, to haka annabi yake wa mutane khutuba idan ya zo. Ina fata an fahimci magana. Ka annahu munziru jaishin, kai ka ce mai yi wa rindina ne gargaɗi cewa ku fito za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Ya ƙulu a cikin maganganunsa annabi yana cewa sabbahakum wa masakum, jama'a da fatan kun wayi gari lafiya, ko da fatan yamma ta yi muku lafiya. Ina ma'anar haka? A cikin khutuba idan ka zo bayan ka yi khutbatul haja, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu da dai shauransu, zaka ce bayan haka jama'a barkanmu da yammacin yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sati. Ina fata an fahimci magana. To kamar haka annabi yakan yi irin wannan muqaddima din da wannan gabatarwar a lokacin da ya zo zai gabatar da menene? Zai gabatar da huɗuba. Jama'a ana fahimta na da kyau sosai. To wannan shine tsarin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama a wajen khutuba. Allah ya shiryar da mu. Mun yi tsawaita bayanai da yawa, lokaci ya kure tun ɗazu aka nuna mun, da haka za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike da ni da ku Allah ya fi mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.